Ta yaya Yahuda ya ƙarfafa masu bi su gina kansu cikin bangaskiya? Bisa ga littafin Yahuza aya ta 20, ga abin da wannan aya take faɗa, domin ana so ni da kai mu san cewa akwai abin da Ubangiji yake so mu sani. Akwai abin da Ubangiji yake so ni da kai mu sani. Kowane lokaci za ka zo gaban Ubangiji, sai ka zo a cikin tsarki da kuma cikin gaskiya. In ba tare da tsarki ba, aya ta ce babu wanda zai ga Allah. In ba tare da tsarki ba, babu wanda zai ga Allah. So Yahuza Sura ta 20 tana cewa, amma ya ku ƙaunatattuna, ku riƙa inganta kanku ga bangaskiyarku mafi tsarki, kuna addu'a da ikon Ruhu Mai Tsarki. Shi ya sa na ce inganta kai ta wurin zuwa gaban Ubangiji da tsarki, sai ya ce ku riƙa yin addu'a da ikon Ruhu Mai Tsarki. Wanda bai yi addu'a da ikon Ruhu Mai Tsarki ba, addu'ar nan ba ta da iko. So ka yi addu'a cikin ikon Ruhu Mai Tsarki, addu'a za ta kasance da iko. Idan mai bi ya yi magana cikin wani harshe daban, menene zai yi addu'a a kai gaba? Idan mai bi ya yi addu'a cikin wani ruhu ko wani harshe daban, menene zai yi addu'a a kai nan gaba? Korintiyawa ta ɗaya, Sura 14, aya ta 13 tana cewa, saboda haka duk mai magana da wani harshe sai ya yi addu'a a yi masa baiwa fassara. Idan ka yi magana da wani harshe ba ka da baiwa fassara, waɗanda kana yi a wurinsu ba za su fahimci menene kake magana ba. So ya nuna idan za ka yi addu'a da wani harshe ko za ka yi magana da wani harshe, ka nemi fassara yadda za ka fassarta ma mutane domin su fahimci abin da kake faɗa. In ka yi magana a cikin harsuna mutane ba su fahimci abin da kake faɗa ba, bai amfana komai ba, domin ba su san me kake magana ba. So yana da kyau a kowane lokaci mu zama masu sadarwa tsakaninmu da mutane suna fahimtar abin da muke magana. A cikin taro, idan babu mai fassara, ta yaya Kirista zai iya magana cikin wani harshe? Bisa ga littafin Korintiyawan nan, Sura ta 1, Sura ta 14, aya ta 28, in babu mai fassara da zai iya fassartawa a taron jama'a, an nuna mana cewa ka yi shiru, domin ba za ka gina ruhun mutanen nan ba, ba za ka inganta mutanen nan su yi girma a cikin ruhu ba. So don haka, bari a kowane lokaci za ka yi magana a cikin ruhu, za ka yi magana da harsuna, bari a samu wanda zai yi fassara domin ya fassarta ma mutane su gane kuma su fahimci abin da kake yin magana. Ko Bulus ya ce yana so da kowane mai bi ya yi magana da harsuna. Bulus ya ce kowane mai bi yana so ya yi magana da harsuna. Idan kana yin magana da harsuna yana da kyau, amma ka nemi wanda zai gaya ma mutane abin da kake faɗa domin su ma ruhunsu ya ci gaba, ruhunsu ya ginu, su sani cewa suna tafiya a cikin bangaskiya. Masu bi nawa ne Bulus ya ce za su iya yin ƙoƙari su cimma burinsu na yin wannan magana da harsuna? Littafin Korintiyawa ɗin nan ta ɗaya, Sura ta 14, aya ta 31, ga abin da tana cewa, dukanku kuna iya yin annabci da ɗaya-ɗaya har kowa ya koya ya kuma sami ƙarfafawa. Wato idan kuka yi annabci, faɗin maganar Allah tsintsa, abin da maganar Allah ta faɗa, mutanen da suke sauraron ku suna ji za su koya. Kaga annabci ɗin nan yana da muhimmanci a rayuwa, ka fasarta maganar Allah, ka karanta maganar Allah, karanta maganar Allah shi ne zai sanya mutane su koya su kuma gane su yi tafiya a cikin maganar Allah. Ko Kirista suna duhunce kan baye-baye na Ruhu Mai Tsarki? Ko Kirista suna duhunce kan baye-baye na Ruhu Mai Tsarki? Ga abin da Korintiyawa ta ɗaya Sura 12 take faɗa, Korintiyawa ta ɗaya Sura 12 aya 1. A yanzu kuma 'yan'uwa, a game da baye-baye na Ruhu, ba na so ku rasa sani. Wato, Kirista masu bi suna sane da waɗannan baye-baye. Suna sane da waɗannan baye-baye domin ya ce ba ya so mu rasa sani, ya bayyana mana su, kuma ya gaya mana su. Shi ya sa a nan aka ce, ka lissafta baye-baye na Ruhu guda tara waɗanda aka faɗa a cikin wannan littafin a Korintiyawa ta ɗaya Sura 12 daga aya ta 8. Ga abin da yake cewa, wani an yi masa baiwa da koyarwa, wato waɗansu an masu baiwar koyarwa, wani kuma koyar da hikima ta wurin Ruhu, wani kuma da koyar da sani ta wurin wannan Ruhu, wato koyar da hikima ta wurin wannan sani, wani an mashi wannan baiwar, wani kuma koyar da sani ta wannan Ruhu, wani kuma an yi masa baiwa ta bangaskiya ta wannan Ruhu, wani kuma baiwar warkaswa ta wannan Ruhu, wato waɗansu an masu baiwa ta wannan Ruhu. Sai wani kuma aka yi masa baiwa ta mu'ujiza, za ka ga mutane suna yin waɗansu mu'ujizai, to an yi masa baiwa ne ta wannan Ruhu, duk kuma Ruhun nan duka guda ɗaya ne. Wani kuma an yi masa baiwa annabci, wani kuma baiwar rarrabe ruhu da aljani. Shi ya sa za ka ga waɗansu yau suna iya bayyana koko suna iya bambance tsakanin wannan ruhun aljan da kuma wannan ruhu na ruhun Allah. So waɗansu an yi masu wannan baiwa, wani kuma an yi masa baiwa harsuna iri-iri. Za ka ga waɗansu suna yin yarurruka iri-iri, waɗansu suna yin baiwa, suna yin harsuna iri-iri. Wannan baiwa ce da Allah ya ba kowane mutum da zai iya sabin koko zai iya bauta ma Allah da su. So don haka wani kuma fassara harsuna. Akwai waɗanda idan suka yi magana da harsuna, akwai waɗanda suna ji za su iya fasarta ma mutane. Za su iya fasarta ma mutane abin da aka faɗa ta wurin wannan Ruhu, sai su fasarta ma mutane. So kaga wannan baiwar ya nuna mutane aka yi masu baiwa iri-iri. Waɗannan baye-baye ne waɗanda aka lissafta a wannan guri. Menene yanayin ruhu guda tara? Wato, menene yanayin ruhu guda tara? Littafin Galatiyawa ta yi mana bayani a wannan guri. Bari mu duba a cikin littafin Galatiyawa, Sura ta 5, daga aya ta 22 zuwa aya ta 23. Ga abin da Ubangiji yake faɗa a wannan gurin. Albarkar Ruhu kuma ita ce, na ɗaya, ƙauna, na biyu, farin ciki, na uku, salama, na huɗu, haƙuri da kirki da nagarta da aminci. Waɗannan su ne abubuwa da aka faɗa. Sa'ilin nan a aya ta 23 ya ce tawalu'u da kuma kamun kai, da masu yin irin waɗannan abubuwa ba damar shari'a ta kama su. Wato mutanen da suka samu kansu a cikin waɗannan baiwa da aka ambata, wato mutumin da yake kasancewa da ƙauna, da farin ciki, da salama, da haƙuri, da kirki, da nagarta, da aminci. Irin waɗannan mutane sai aka nuna cewa idan ka haɗa kuma da tawalu'u da kamun kai, to aka ce waɗannan mutane shari'a ba ta a kansu. Don wana da yar'uwata, mu sani cewa Allah ya yi mana baiwa da za mu yi amfani da ita domin gina ikkilisiyar Allah. Littafin Korintiyawa ta ɗaya Sura 12 aya 31, sai dai ku himmatu ga neman mafificiyar baye-baye, har ma zan nuna maku wata hanya mafificiya nesa. Kaga wannan gurin an ce sai mu himmatu ga neman mafificiyar hanya. To idan muka nema wannan baye-baye, to Ubangiji ya yi alkawali ya ce zai nuna mana wata hanya mafificiya. Sai a cikin littafin Korintiyawa ɗin nan Sura ta 14, a aya ta 1 ta ce, ku nace wa ƙauna, ku kuma himmatu ga neman baye-baye na Ruhu, tun ba ma na yin annabci ba. To dan wana, ina so ka sani cewa Kirista zai iya samun ‘ya'ya, ba zai iya samun baiwar Ruhu ba in ba tare da ‘ya'yan ruhaniya ba. So waɗannan ‘ya'yan ruhaniya ɗin su ne suke sanyawa ka samu wannan baiwar. So ana buƙata ka kasance da ‘ya'yan ruhaniya. ‘Ya'yan ruhaniya, kar ka manta, ina so ka sani shine ƙauna, farin ciki, salama, tsawon jurewa, tawalu'u, kamun kai. Ana so a same ka da kamun kai, ɗan uwana. Ana so a same ki da kamun kai, ‘yar uwa. Domin Ubangiji yana buƙatar mutane waɗanda za su yi tafiya a cikin tsarki. Wani abu ne mai iko zai faru wurin zubo da Ruhu Mai Tsarki a wannan ƙarshen zamani? Ayyukan Manzanni Sura ta 2 aya ta 17 ta yi mana bayani wanda na so mu bi tare. Idan kana da Bible kusa da kai, sai mu yi tafiya tare. Magana Allah ta ce, Allah ya ce, a zamanin ƙarshe zan zubo da Ruhuna, zan zubo wa dukkan ‘yan Adam Ruhuna, ‘ya'yanku mata da maza za su yi annabci, wahayi zai zo wa samarinku, dattawanku kuma za su yi mafarkai. So, magana Ubangiji ta nuna mana cewa a zamani na ƙarshe, lokacin da za a zubo da Ruhun nan, na ɗaya, ‘ya'yanku mata da maza za su yi annabci, sa'ilin nan wahayi zai zo wa samarinku. Sai aka nuna mana na ƙarshe shine dattawanku za su yi mafarkai. Wato waɗannan abubuwa guda uku da za su faru, za su faru ne domin mu sani cewa Ubangiji shi ke ba da iko. Idan ya ba da iko a yi aiki da shi, kuma ya ba da wannan Ruhu, za mu yi aiki da shi. Abubuwan nan guda uku: ‘ya'yanku mata na ɗaya, ‘ya'yanku mata da maza za su yi annabci. Na biyu, wahayi zai zo ma samarinku. Na uku kuma shine dattawanku za su yi mafarkai. Shi ya sanya Ubangiji ya ba mu zarafi da za mu yi aiki tare domin mu san cewa cika da Ruhu Mai Tsarki yana da amfani a rayuwar mai bi. Ɗan'uwana, kai da kake kallona da kake jina, ina fata Ubangiji zai yi amfani da kai. Za ka buɗe zuciyarka domin Ubangiji ya yi amfani da kai. Sai aka ci gaba da cewa ka lissafta baye-bayen Ruhu guda biyar da mai bi zai mora a ta'azantar da ‘yan uwa masu bi cikin taruwarka ko taruwarsu. Ɗan'uwana, waɗanne baye-baye ne na Ruhu za ka iya mora domin ka ta'azantar da mutane guda biyar? Suna nan a cikin littafin Korintiyawa, Korintiyawa ta ɗaya. Ina so za mu duba tare, ka buɗe littafinka da kana jina kana saurare na, ka buɗe littafinka a cikin littafin Korintiyawa ta ɗaya Sura ta 14, daga aya ta 26. To, ƙaƙa abin yake ne, ‘yan uwa, duk sa'an da kuka taru, wani yakan yi waƙar yabon Allah, wani kuma koyar da maganar Allah, wani bayani, wani yin magana da wani harshe, wani kuma fassara, sai dai a yi komai da ingantawa. So kun ji su waɗannan abubuwa guda biyar. Na ɗaya, ina so ka bi ni domin ka san su. Aka nuna mana cewa na ɗaya, wani zai yi waƙar yabon Allah, na biyu kuma wani zai koyar da maganar Allah, na uku wani zai yi magana da wani harshe, na huɗu wani kuma zai yi fassara, sai na biyar shine aka ce, sai dai kowane ɗayanmu ya yi waɗannan abubuwa domin inganta jikin Almasihu. Kar ka yi domin inganta jikinka, ɗan'uwa, kana yin wannan ne domin ka inganta jikin Almasihu, kana yin wannan ne domin ka inganta wani, ka sanya wani ya san Almasihu, ka sanya wani ya yi girma a cikin Almasihu. Idan ka yi haka, ina so ka sani cewa Ruhun Ubangiji da ya zubo maka zai taimake ka. Ɗan'uwa da ‘yar'uwata, ina so a cikin wannan lokaci ka sani da cewa Allah ta wurin ƙaunarsa yana ƙaunarka, shi ya sanya zai cika ka da Ruhu, kuma zai baka baiwa da za ka ga sakamakon cika da Ruhu, za ka samu ‘ya'yan Ruhu da za ka yi aiki da su. Ina so a cikin wannan lokaci ka sake maimaita littafin haddacewar da aka baka, wanda yana samuwa a cikin littafin Ayyukan Manzanni Sura 2, aya ta 17 zuwa aya ta 18. Ka ci gaba da bimbinin ayoyin da aka baka da za ka haddace Sa'ilin nan ka sake maimaitawa, ka bi waɗannan ayoyi da muka bayas, ka sake bin su a ciki, zai ƙarfafa ka, zai kuma taimake ka. Muna godiya domin jimirin sauraronmu. A nan za mu dasa aya. Muna fata kun samu ƙaruwa. Ku ci gaba da bimbini a cikin abin da muka koyar da ku, da fatan Ubangiji zai maku jagoranci. Wannan shine ƙarshen sashe na ɗaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba da sashe na biyu, bincike na bakwai. Allah ya sanya maku albarka, ku ci gaba da bibiyar wannan sashe domin ku samu cikakkun albarku. Idan kuna da nan tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa mai hoton yatsa, alamar gamsuwa, sai a bar mana saƙo. Muna fata Ruhu Mai Tsarki ya cika ku, ya kuma ba ku hikima da basira. Wasalam, bari mu yi addu'a. Muna gode ma Ubangiji domin wannan lokaci da ka ba mu, mu yi bincike tare a cikin wannan sashe da kuma wannan kan magana mai suna sakamakon cika da Ruhu Mai Tsarki. Ubangiji, ka sanya mana albarka, waɗanda sun saurare ka, ka ba su ƙaruwa, ka kuma ba su hikima da basira. Mun gode domin za ka taimake mu, ka kasance tare da mu a sati da za mu ci gaba. Albarkacin sunan Yesu shine mai cetonmu. Amin.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa Almasihu.